Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda muke karanto muku zafafan karatu littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan karan muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta ta ƙaddama a rayuwa, cin amana, hakkin da ke tsakanin uwa da ɗiyarta cikin wasu da dama, wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tasha 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta masu ɗebe kewa da sanya muku nishaɗi a wannan tasha mai suna Hausa Classic TV. Da haka nake cewa ku biyo mu. A ɗan madaidaicin ofis ɗin a tsare yake yadda ya kamata. Akwai kujeru guda uku a cikinsa masu matuƙar kyau tare da ɗaukar hankali da ban sha'awa ga mai kallon su. Ɗaya ta zama mutum uku ce, sai kuma ƙanana guda biyu na zaman mutum ɗai-ɗai. Akwai 'yar ƙaramar na'urar air conditioner a ciki, wato AC. Idan ka ƙarewa ofis ɗin kallo, musamman ɓangaren bangwayensa, hakan shi zai tabbatar maka da mamallakin ofis ɗin likita ne ta hanyar yin la'akari da kalandu da hotuna iri-iri wanda zai tabbatar maka da cewa na asibiti ne, wato dai yawancinsu na zanen halittar bil adama ne daban-daban kuma da kowane sashi na jikin ɗan adam ɗin, da kuma hotunan zuciya da ƙwaƙwalwa da sauransu. Mai sauraro dai zai ce wane ne wannan? To kakku dai sha'afa, Dr. Ibrahim Saraki ne yana zaune cikin nutsuwa yayin da ya tattara hankalinsa gurin yin rubuce-rubuce a cikin wani babban littafi da ke bisa tebur ɗin gabansa. Yana zaune ne akan kujerar da ke juyawa irin da ta haɗaɗɗen dan ƙareren ofishi. Wane ne wannan Dr. Ibrahim Saraki? Dr. Ibrahim Saraki ƙwararren likita ne, sannan kuma ya kasance mutum mai nutsuwa da sanin ya kamata. Ba shi da girman kai da raina mutane, yana da sauƙin kai da kuma girmama jama'a. Yana samun shaida mai kyau da yabo a fannin aikinsa da ma'amala da kuma zamantakewa tsakaninsa da al'umma. Nan da ya dakata da rubutun da yake yi, sannan ya kai hannunsa ya ɗauko wani ƙaramin hoto wanda size ɗinsa zai kai 4x6, ya ƙura masa idanuwa. Wa yake kallo a wannan ɗan ƙaramin hoton? Dr. Mas'ud ne sanye da kayansa na likitoci suna gaisawa da Dr. Ibrahim Saraki a wani taron ƙarawa juna sani na manyan likitoci da aka yi a babbar headquarter likitoci da ke birnin Eko. Nan dai Ibrahim Saraki ya yi murmushi tare da ajiye hoton, sannan ya ɗauki wayarsa ya fito da sunan Dr. Mas'ud yana ƙoƙarin kira. Bugu kusan shida yana yi amma wayar a kulle. Ya nisa tare da ajiye wayar, yana tunanin ko aiki ne masa waya shi yasa ya rufe wayar tashi. Ya san Dr. Mas'ud haziƙin mutum ne mai ƙwazon aiki, ya san muhimmancin aikinsa ƙwarai da gaske. Ya fahimci hakan ne tun lokacin da suka yi wani aiki a asibiti kafin taron da suka yi na ƙarawa juna sani. Sannan Mas'ud mutum ne da duk wanda ya hulɗa da shi to sai san barka, ya san darajar mutum, yana ba wa kowa girmansa. Mutum ne shi mai sakin fuska da wasa da dariya, ga kuma kyautata ibadarsa. Wata ɗaya bai gan shi ba, amma ji yake kamar shekara ɗaya aka yi, duk da cewa ba wani ɗewa suka yi da sanin juna ba. Amma Dr. Mas'ud ya shiga ransa fiye da misali. Hakanan kuma yana sha'awar zama da shi saboda basirarsa da kuma irin yadda yake tafiyar da rayuwarsa cikin sauƙi. Yanzu da yake wannan aikin ya tabbata da suna tare zai taimaka mishi da wasu abubuwan. Nan da ya sake ɗaukar wayarsa a karo na biyu domin ya sake gwada kiransa. Yanzu ma kamar ɗazu ta kasance wayar a kulle take. Dole ya haƙura, ya san akwai dalilin da hakan ta kasance. Nan da ya ci gaba da rubutunsa, a zuciyarsa yana wasu tunane-tunani da ba su hana shi rubutun nashi ba. Wannan kenan.
A can asibiti kuwa, su Hajiya suka ja kujera suka zauna tare da kurawa Mas'udu ido. Hajiya ta umarci Fatima ta tashi ta je waje da sauri ta siyo masa kayan marmari. Nan take Fatima ta miƙe, Hajiya ta bata kuɗi, kuɗin da ta zo ta yo siyayyar da su. Da fitar Fatima, Hajiya ta kira Kabiru tana shaida masa halin da ake ciki. Don haka ta ce ya ɗauki kula ya wuce restaurant, wato gidan cin abinci, ya siyo mata abinci domin idan ya farka ya ci. Jim kaɗan da fitar Fatima ta dawo ɗauki da leda yalwa mai layi-layi guda biyu, ɗaya lemo ne da ayaba da kankana a ciki, sai kuma ɗayar lemon kwali da babban robar ruwa da madara ta ajiye a ƙasan tiles ɗin da ke manna a ƙasan falon. Suna zaune suna jiran farkawarsa. Hajiya tana ta addu'a a cikin zuciyarta, babu abin da ta fi son gani a wannan lokacin illa farkawar ɗan nata. Tuntuni ta zaƙu ta san menene sanadiyar faruwar lamarin da ya faru da shi. Jin maganar da ta faɗa ne ko wani abu ne daban da bata san da shi ba. A cikin zuciyarta take ayyana duk waɗannan tambayoyin. Duk jimawa kaɗan sai Hajiya ta dubi agogon silbar da ke manne a ɗakin, wanda a ƙasansa wata ƙaramar talabijin ce a kunna ana shirye-shirye a tashar CNN. Yanzu ta kalli agogon, wanda daga lokacin da suka shiga ɗakin zuwa yanzu minti 30 har da 5. A daidai lokacin ne kuwa Dr. Mas'ud ya buɗe idanuwansa a hankali. Ya farka, ya farka! Fatima ta faɗa cike da zumuɗi. Hajiya Sakina kuwa ta dawo da hankalinta kanshi domin abin da take jira kenan tun tsawon lokacin da ya shuɗe. Nan ta saki tattausan murmushi gami da cewa,
Masa'udu, alhamdulillah, Masa'ud!
Ta kira sunansa tare da matsawa ta dafa shi, shi kuma yana bin su da kallo ita da Fatima. Hajiya ta cika da murna sosai ganin Mas'ud ɗin ya farfaɗo, ta ce,
Alhamdulillah, Allah mun gode maka, kai Allah na gode maka, Allah abun godiya. Sannu Masa'udu.
Sannu yaya, sannu, Mas'ud ya farka, alhamdulillah. Ta faɗa cikin murna Fatima.
Tashi ka sa abu a cikinka, tashi Mas'udu, alhamdulillah, Allah mun gode maka.
Hajiya ta yi shiru sakamakon kau da kanshi da yayi wani gefe daban, yana nuna mata kamar baya son kallonta ko jin maganarta.
Bana buƙatar ka san me ke faruwa yanzu. Na san cewa kai da matarka ba ku da kwanciyar hankali saboda abin da nake so ayi, to kwantar da hankalinka. Na zo ne yanzu in nemi gafararka kai da Asma'u, gashi kuma ban same ta ba.
Kalaman mahaifiyarsa Hajiya Sakina suka dawo masa kwakwalwar kansa domin ji yake tamkar a faifan bidiyo yake dawowa.
Masa'udu, Masa'udu!
Hajiya ta kira shi har sau biyu, sai a cikon na uku sannan ya dawo da fuskarsa kan Hajiya. Gabanta ya ba ta wani ras sakamakon wani hawaye da ya soma bibiyar fuskarsa kamar an kunna ruwan famfo.
Subhanallahi!
Hajiya ta faɗa a tsorace.
Masa'udu, me ke faruwa? Me yasa ka kuka Masa'udu? Haba ɗan yaro na jini tsoka guda, me yasa me ka?
Bai ce komai ba, ta sa gefen mayafinta tana goge masa hawayen.
O ni yasu, me zan gani haka? Masa'udu ka yi haƙuri, ina cikin tashin hankali ni da ‘yar uwarka. Me aka yi maka dan girman Allah kar ka sani kuka Masa'udu na, Masa'udu na. Na san dai ni na silar koma menene, amma ka daure yanzu. Ta lafiyarka muke ɗan yaro na, habibi na abin ƙaunata.
Sai ta fara shashshekar kuka. Fatima ta taso ta fada jikin mahaifiyarta, ita ma sai kuka. Shi kaɗai ya san irin raɗaɗi da tukuki da baƙin cikin da yake ji sakamakon abin da ya faru, wanda ya ɗora alhakin faruwan duk abin da ya riga ya faru a wuyan mahaifiyarsa, habibiyarsa, a bar ƙaunarsa, wacce ke tare da shi yanzu. Kukan da suke yi a yanzu ya tabbata su sun fi jin sauƙi, domin ya yi amanna da a ce su suke jin yadda shi yake jin sa, to da sun fi haka shiga damuwa. To amma saboda rashin sanin halin da ya shiga ne ya sa hakan, amma shi kam bai taɓa shiga irin wannan ruɗanin da a yanzu ya shiga irinsa ba. Mahaifiyarsa ta yi sanadin raba shi da Asma'u da ya tabbatar a duk inda take ita ma a daidai wannan lokacin hankalinta ba a kwance yake ba. Idan ma tana cikin walwala to sai dai ya zamto ta yaƙe ce da ake cewa ya fi kuka ciwo. Wannan kenan.
To a nan zan tsaya ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su ajiye comment ta wannan ƙayatacciyar tasha tamu 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, masu ɗebe muku kewa da sanya muku nishaɗi. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam.